Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Rahotanni suna bayyana cewa shugaban ƙasar Benin ya yarda zai ba wa ƙasar ta Nijar tallafin man fetur daga ƙasar Benin ɗin zuwa jamhuriyar ƙasar ta Nijar. A baya-bayan dai juyin mulkin dai da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar a jamhuriyar ƙasar, wanda hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka take bayyana wa ƙasar ta Nijar da ta mayar da tsohon shugaban ƙasar kan kujerar mulkinsa, ko kwa ta shiga ta ƙarfi da yaji ta ƙwato mulki a hannun sojojin, wanda ƙasar ta Nijar ta nuna sam ba za ta bayar da wannan mulki ba. Ta nemi haɗin gwiwar wasu ƙasashen domin su dafa mata. Duk da dai an dafa mata, amma hukumar ECOWAS ɗin ta bayyana cewa za ta ƙyale jamhuriyar ƙasar ta Nijar ɗin domin talakawan da suke cikin ƙasar. To a yanzu dai bayan matsin tattalin arzikin da hukumar ECOWAS ɗin ta ɗauki alkawarin za ta ɗora wa ƙasar ta Nijar a bayan juyin mulkin da ta yi. Yanzu dai shugaban ƙasar Benin ya ɗauki alkawarin cewa zai tallafa wa ƙasar ta akan matsalar rashin tattalin arzikin da suke fama a ciki da kuma rashin fetur. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla a duk inda kake a faɗin duniya. Shugaban ƙasar Benin ya taimaka wa jamhuriyar ƙasar ta Nijar da tallafin kai wa ƙasar ta Nijar man fetur daga ƙasar ta Benin. A dai alkawarin dai da hukumar ECOWAS ɗin ta ɗauka na kan cewa sai ta sa ƙasar ta Nijar a matsin tattalin arziki tunda ta ƙi ta mayar da tsohon shugaban ƙasar a kan kujerar mulkinsa. A yanzu dai irin abubuwan da suka faɗa za su sa ƙasar ta Nijar ya fara tabbata. Don a yanzu tana fuskantar ƙalubalen rashin tattalin arziki. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha.